To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruɗanin zuciya biyu. Littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin ruɗanin zuciya biyu, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Rashida Usman, wanda ni Sadiq Namiji zan karanto muku shi. Littafin kamar yadda kuka ji sunan shi, littafin ruɗanin zuciya biyu. Wannan littafi ƙirƙirarre ne, ba a yi shi don cin zarafin wani ko wata ba. Idan har ya yi daidai da labarin ka labarin ki, to a rashin sani ne akasi aka samu, sai ai haƙuri. Zan yi amfani da wannan dama a madadin karatun da na yi, na sadaukar da shi karan kansa labarin a madadin karantawa na da nake ƙoƙari na yi. Na sadaukar da shi kacokam ga ɗaukacin mabiyana masu saurare na na Euro kamar yadda na faɗa. Duk wata ƙasa da take Euro, a madadin masoyana masu bibiyata na sadaukar da labarin. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi cikin littafin kai tsaye. Tafe take cikin tashin hankali, ƙafarta ko takalmi babu, tafiya take ba tare da ta san ina za ta je ba. Hawaye ne ke wanke saman fuskarta, wani raɗaɗin azaba ta ji a tafin ƙafarta sakamakon kwalbar da ta taka. Runtse idanuwanta ta yi ta ci gaba da tafiya ba tare da ta duba sanadiyyar raɗaɗin da take ji a ƙafar ta ba. Ita dai kawai dai burinta bai wuce ma a ce ma ta ganta tsakiyar titi ba. Mutuwa kawai take da buƙata a yanzu. Domin rayuwarta ba ta da wani amfani a tattare da ita. Gara kawai ma ta shiga tsakiyar titi ko za ta samu mota ma ta taka ta, ta mutu ta huta da wannan rayuwar baƙin cikin da take ciki. Da wannan mugun tunanin ta nufi bakin hanya. Kanta kawai ta saka bisa titi ba tare da ta duba ba, domin dai kuwa ba ta da buƙatar dubawa, tashin hankalin da take ciki ya wuce misali. Gudu kawai yake bisa titi, burinsa kawai dai ya samu ya isa ofis ɗinsa cikin gaggawa, domin dai kuwa yau ya yi latti sosai. Ya yi lattin fita, gashi ya san ma zuwa yanzu shi ake jira. Tuki kawai yake yi yana tsoka shi kaɗai cikin ɓacin rai. Sanda ya zo dab da ita sannan ya hango ta tsaye a tsakiyar titi, bayan ta kuma wata mota ce ita ma ta nufo ta gadan-gadan. Tsakaninsu akwai tazara 'yar kaɗan. Zaro idanuwa ya cikin tashin hankali, gashi bai san mata ya ma zai iya kauce mata ba. Tabbas ya san idan har motan bayanta ta bige ta babu makawa shi kuma taka ta zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Wannan wace irin nonsense ɗin yarinya ce? Za ta shigo tsakiyar titi tana tafiya sarranta kamar ma wacce ma ta samu gidan ubanta. Amma dai gaskiya wasu matan ma wallahi ba sa da hankali. Ya furta yana ƙoƙarin kauce mata, sai dai kash, duk ƙoƙarinsa na ganin ya kauce mata abun ya ci tara, domin dai ko motar ta ƙi. Wani irin wawan ribas ya yi sannan da ya juya da ƙarfi. Kubcewa motar ta yi daga hannunsa ta nufi wani madaidaicin layin da ya yi hannun damarsa. Gadan-gadan motar take gudu, babu abun da wannan bawan Allah yake ambato sai sunan Ubangijinsa, domin dai kuwa ya sadaukar da rayuwarsa, ya san shi ya shiga ya san yana cikin shiga uku, dole sai biyu daga cikin uku ta faru da shi yau. Na farko ko dai ya mutu, na biyu da uku kuma ko ya ji ciwo ya rayu. Amma duk da haka dai yana ganin hakan shine yafi masa alkhairi da dai ya taka 'yar mutane. Wata babbar bishiyar kuka da ke shimfiɗe a tsakiyar layin motar tasu ta buga da ƙarfi. Rutsa idanuwansa ya kansa kuwa ya bugu da jikin steering motar. Wani sarawa kansa yi da sauri ya buɗe idanuwansa jin motar ta tsaya. Hannunsa ya sa ya dafa goshinsa da ya bugu. Yana jin zafi na ratsa shi ta ko'ina. Ɗago hannuwa ya ga jini. Hamdala ya ganin Ubangiji ya kawo masa tsautsayin da sauƙi, domin dai kuwa bai ji wani ciwo ba sai goshin nashi kawai dai da ya ɗan fashe. Jama'an da suka taru ne a wajen sai faman sannu ake masa, hannu kawai yake ɗaga musu tare da ƙoƙarin fitowa daga cikin motar. Fitowa ya tsaya yana ƙarewa yanda motar tasa ta bugu kallo, tsoka ya ja tare da dafe kansa. Tuno dalilin accident ɗin nasa ne ya sa shi tuno ta. A fili ya furta, "Ina take? Ko wani hali take ciki?" Juyawa ya cikin sauri ya dumfari titi, ga baki ɗaya jama'a da ke wajen zuba masa idanuwa suka yi ganin ko bai damu da ciwon da ke goshinsa ba ma. Gashi dai ya ji ciwo sosai, bare ma kuma ya damu ma da asarar da ya yi na motar tasa. Cincirin da mutane hango a gefen titi, cikin sauri ya shigo tsakiyar titin.
Ɗigo-ɗigon jini ya fara gani a wajen. Duk inda ya ga jinin ya bi, shi ma nan yake bi har suka dangana zuwa ga waɗannan cincirindon jama'ar. Fasa tsakiyar su yayi, ya samu ya shiga da ƙyar yana dube-dube. Kwance ya ganta a yashe cikin farin hijab ɗin nata, duk ya biya ɓaci da jini. Sunkuyawa yana ƙare mata kallo da take kwance a sume. Idanuwan da duk sun bi sun kafe. Ɗago idanuwansa da suka yi jajir yayi ya ce, "Waye ya bige ta? Waye ya mata wannan aikin?" Ya ƙarasa magana cikin tsawa. Wani dattijo ne ya dube shi kafin ya ce, "Bawan Allah, wannan mutumin ne ya bige ta, kuma wallahi ba laifinsa ba ne. Muna tsaye a bakin hanyar nan, a idonmu komai ya faru. Laifin yarinyar ce, ita ce ta tsaya tsakiyar titi. Wannan bawan Allah ya yi duk yadda zai yi don ganin ya kauce mata, amma abun ya ci tara, dole sai da ya bige ta." Ɗago idanuwa yana ƙarewa wannan dattijon kallo kafin ya ce, "Baba, dan laifinta ne shine za ku bar ta ma a yashe a nan a sume cikin jini, saboda idan ta mutu ma babu wanda yake da asara a cikin ku ko? Kamata ya ma a ce kun tafi da ita a asibiti, amma shine ma kuka tsaya ma kawai kallon ta. To menene ma abun kallo a jikin jinin ne? Jinin ne ke burge ku koko kuma halin da take a ciki kuke kallo? Kun bar 'yar mutane kwance cikin jini, rai a hannun Ubangiji." Ya karasa magana cikin fushi, wanda ma ya bige ta ne. Cikin sanyin murya da alamu yana cikin tashin hankali ya ce, "Kai haƙuri abokina, ba barinta muka yi ba. Ko mun je asibiti dole sai an nemi mu kawo ma ɗan sanda, shi yasa ma ba mu je ba. An tafi kiran da 'yan sanda, suna zuwa za mu tafi asibitin yanzu. Kai haƙuri don Allah." Tsuka ya ja tare da saka hannuwansa cikin aljihunsa, ya zaro waya, kira yayi. Na ji yana cewa, "Hello Inspector Muhammad, please dan Allah ka turo min 'yan sanda guda biyu cikin asibiti na yanzu yanzu, please dan Allah, cikin gaggawa nake buƙatar su. Ina da patients ne da take da buƙatar taimakon gaggawa." Yana gama faɗin hakan ya katse waya tare da duban wanda ma ya bige ta ya ce, "Sai ka ɗauko motar ta kan wuce asibiti idan ma za ka iya, ni ta motar ma ta samu matsala." Yana karasa magana cikin zafin zuciya, da alaman wannan mutumin ma zuciyarsa a kusa ma take. Cikin sauri sauri ya je ya ɗauko motar, ya tsaya kusa da su. Shi da kansa ya ɗaga ta ya sa ta a cikin motar, har da ma wannan dattijon suka shiga, sannan suka ja motar. Ba su yi wani dogon tafiya ba suka isa asibitin. Cikin gaggawa ya fito da ita. Sun samu ma 'yan sanda ma har sun ƙaraso. Nurse ɗin da suka ga ogan nasu riƙe da patients ne suka ɗauko keken marasa lafiya da gudu-gudu suka iso. Sun kayawa ya ɗaura ta a keken, sannan suka tura ta cikin sauri-sauri zuwa emergency bayan su ya bi. Har ma wajen emergency kafin ya tsaya yana cewa nurses ɗin, "Zara, Zara, ki je ki kira min Dr. Yusuf, ki ce masa dan Allah ina emergency, ya zo ya same ni yanzu dan Allah." Da ta zo ta amsa, sannan ta juya ta tafi aikin nashi. Shi kuwa ya shige cikin emergency room ɗin, ya bar waɗannan suka taho wanda suka taho a taron. Bai daɗe ma da shiga ba Dr. Yusuf ɗin shi ma ya shigo cikin sauri. Sun kai wajen 2 hours kafin nan ya fito yana sharce gumi, kansa da ya ji ciwo shi ma an ɗaure masa da bandeji. Kallon su ya ce, "Bismillah baba, mu je ofis ina ko?" Amsawa dattijon yayi to yana cewa, "Ya dai jikin naka da ta jikan ta farfaɗo kuwa jikan tawa?" Sai yanzu ma na ga murmushin wannan bawan Allah kafin ya ce, "Mu karasa dai tukunna baba." Suna shiga ofis ɗin su kuma nurses ɗin suka turo ta a gadon marasa lafiya zuwa ɗakin hutu. Bayan sun shigar da ita ne ma suka ɗaura mata ruwa, kanta kuma ɗaure yake ma da bandeji. Idanuwanta sun rufe, kafarta ma wanda ma ta taka kwalba an ɗauke sa da bandeji shi ma an sanya mata. A can ofis ɗin kuwa bayan sun zauna ne doctor ya dube su tare da miƙawa kowanne su hannu ya ce, "Alhamdulillahi, mun yi nasarar ceto numfashinta, mun mata duk abin da ya kamata a ce an mata shi. So muna tsammanin ma za ta iya tashi nan da awanni 5 insha Allah." Gabaki ɗayansu hamdala suka yi, wanda ma ya kaɗe ta ne ya ce, "Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yanzu doctor sai a bani bill ɗin kuɗin da aka kashe, zan je na biya yanzu." Murmushi doctor ya yi tare da cewa, "Kar ka damu da kuɗin ma da aka kashe, ba na buƙatar su, nan asibiti na ne, na mata komai domin Allah, amma sai dai zan so sanin sunanka da kuma address ɗinka, ko da kuwa wani abun da zai iya faruwa bayan ka bar nan, ka ga neman ka ba zai bani wahala ba saboda sha'anin rayuwa. Amma kafin nan dan Allah, ni sunana Hashim Yarima, ni ne mai wannan asibitin, ina kuma zaune ne a cikin garin nan na Gombe, cikin unguwar Dubai Quarters." Murmushi mutumin da ya buge tan yayi shi ma. "Sunana Ibrahim Nasir, ni ma'aikacin banki ne, yanzu haka ma zan je aiki ne, wannan tsautsayi ne ya faru. Ina zaune a unguwar Jeka da Fari, sannan gaskiya ni ba wani ɓoyayye ba ne cikin unguwar, wanda ma bai san mahaifina ba babu shi gaskiya." Murmushi dukkaninsu suka yi kafin nan suka exchanging ɗin namba.
Dattijon nan ne ma ya dubi Dr. Hashim ɗin ya ce, "Sai dai fa wani hanzari ba gudu ba. Yaro, wannan yarinyar fa ba mu santa ba, bare ma mu san danginta. To yanzu ya kuke ganin waye kuma za a samu ya zauna a wajenta kafin ma Allah ya sa ta farfado ta sanar da mu gidansu, mu kirayi iyayenta ko? Sai su zo." Murmushi Dr. Hashim ɗin yayi tare da cewa, "Kar ka damu da wannan baba, ina da waɗanda ma za su kula da ita a cikin hospital ɗin nan. So babu wata matsala, yanzu za ku iya shiga ku ganta kafin nan sai ku wuce." Haka kuwa aka yi, sanda suka duba ta kafin nan suka wuce da alkawarin ma za su dawo gobe insha Allahu su sake duba lafiyan jikinta. Ofis ɗin nasa Dr. Yusuf ne ya shigo tare da zama yana duban Dr. Hashim ɗin kafin nan ya ce, "Gaskiya Dr. yarinyar nan fa ta bugu sosai. Da alama ma za ta kwana 2 tana fama da ciwon kai. Ko da ma ta samu lafiya ba lallai ba ne ba ma ciwon kan nan nata ya barta da wuri. Wai maganin ya ma wannan accident ɗin ne ya faru?" A jin zuciya Dr. Hashim ɗin ya sauke tare da fara bawa Dr. Yusuf ɗin labarin abin da ya sani game da accident ɗin. Ya ƙarasa magana da cewa, "Ka duba ta, ba ta da buƙatan ƙarin jini, don na ga kamar ma ta zubar da jini sosai. Insha Allah kuma in dai ta samu kwanciyar hankali ba lallai ba ne ba ma kan yi mata ciwo insha Allahu." Kaɗa masa kai Dr. Yusuf ɗin ya ce, "Ba dama, zan duba. No, ba ta buƙatar jini, tana da ma normal jini a jikinta. Doctor, ka ce kai ma ka yi escape kenan. Na ga kai ma ka samu rabonka a kanka." Murmushi Dr. Hashim ɗin ya ce, "Ƙware kuwa. Ai da yanzu ni ne ma nake kwance. Doctor, kaga tashi mu koma gun aiki. Zan fara nawa ni ma yanzu. Kaga dai yau na yi mugun late, na san yanzu ma patient sun fara magajiya da jira na." Tashi Dr. Yusuf ɗin yayi yana dariya tare da cewa, "To likitan mata, ai aiki lafiya, ni ma na wuce nawa aikin." Murmushi kawai Dr. Hashim ɗin yayi, bai ma cewa Dr. Yusuf ɗin komai ba, har ma ya fice. Bai daɗe da fita ba kuwa patient ɗin suka fara shigowa, kasancewar sa likitan mata shine yake duba su, musamman ma ɓangaren fata. A hankali take buɗe idanuwan nata har ma ta buɗe su tas, ɗakinta da take kwance take ƙarewa kallo. Nurse ɗin da ke zaune a gefenta ta kalla, sannan ta maida dubanta ga hannunta da ke ɗaure da drip. Runtse idanuwa ce ta ƙara buɗewa tana takaicin rashin mutuwar da bata yi ba. Ba ta so a ce yau ta ƙara kwana a cikin wannan duniyar mai cike da baƙin ciki. Me yasa? Me yasa aka kawo ta asibiti? Me yasa basu barta ta mutu ba? Me yasa? Me yasa? Kuka ne ya so ya ƙwace mata. Me yasa kuka kawo ni asibiti? Ba ku bar ni na mutu ba. Na huta da baƙin cikin wannan rayuwar, kun cuce ni, kun cuci rayuwata. Ta ƙarasa maganar da ƙarfi tana fisge drip ɗin da ke ɗaure a hannun nata, tana kuma ƙoƙarin sauka daga kan gadon asibitin. Da sauri ita ma nurse ɗin ta tashi tare da riƙe ta tana ƙwala wa doctors kira. Cikin sauri sauri suka ƙaraso har da ma Dr. Yusuf ɗin. Ganin yanayinta ne yasa Dr. Yusuf ɗin ya kirawo Dr. Hashim ɗin yana sanar da shi halin da ake ciki. Da sauri sauri Dr. Hashim ɗin ya shigo room ɗin. A gabanta ya ƙarasa ya ce, "Me haka? Ba kya da hankali ne? Dalla malama, ki natsu, ki san cewa ma a gadon asibiti kike. Ki daina yi wa mutane shirme da shashanci." Ai kuwa kamar ma wanda Dr. Hashim ɗin ya ce mata ta ci gaba da abin da take yi ne. Bata saurare shi ba, da ƙarfi ta fisge drip ɗin da ke hannunta, ta ƙwace daga hannun nurse ɗin, ta diro daga kan gadon marasa lafiya, da ƙarfi ta taka ƙafarta sanda ma jini ya ratso ta bandejin da ke ɗaure a ƙafar tata, tana huci ta doshi ƙofar fita. Cikin gaggawa Dr. Hashim ɗin ya tare ƙofar tare da daka mata tsawa ce, "Ke, wai ke mahaukaciya ce? Sai abu kike kamar marasa hankali? Wai ko ma mara hankalin ce na tsinto ni ban sani ba." Dakatawa ta yi daga fitar da ta yi niyan yi, tana bin Dr. Hashim ɗin da kallo kafin nan ta fara mayar masa da amsa tana cewa, "Ka kira ni da kowane irin suna da ka ga ya dace da ni, ka kira ni zan amsa. Sai dai ka sani cewa dole yau sai na mutu, ba zan ƙara kwana a cikin wannan duniyar ba. Ka cuce ni ma da baka banni na mutu na huta da wannan duniyar ba mai cike da tashin hankali da ruɗani. Na tsani kowa a cikin wannan duniyar, bana ƙaunar taimakon kowa a yanzu, saboda ba zan ƙara yadda da wani ɗan adam ba cikin wannan duniyar, domin dai kuwa kowa da ke cikin wannan duniyar mayaudara ne, maha'inta, wanda ba sa ƙaunar kowa sai kansu. Ba sa son kowa, ba sa son kowa sai kansu, mugaye. Ba zan ƙara yadda da wani ɗan adam ba, bare kuma a ƙara cutata. Ka bani hanya na shige, bana buƙatar taimakon kowa, na tsane ku, na tsane ku." Ga masu buƙatar waɗannan littafin,
To, layin marubuciya ce. Ku yi haƙuri, ni ma na yi tsammanin a cikin littafinmu ne, ashe ba shi ba a cikin shi ba ne.
Masha Allah, sunan labarin dai kamar yadda kuka san shi shine Ruɗanin Zuciya Biyu, wanda ya samu rubutu daga Rashida Usman Ummu Nasma, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi. Kamar yadda na sanar da ku, na sadaukar da labarin a madadin karatuna kacokam ɗin shi ga ɗaukacin masoyana masu bibiya na, ƴan uwana da kuma iyayena da ƙannena da ma kowa da kowa da suke nan a Euro, wato yankin Turawa. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu wuce kai tsaye. Kallonta kawai yake yi, kallo na tausayi, domin dai kuwa zuwa yanzu ta fara bashi tausayi. Daga jin yadda take magana ma za ka fahimci cewa tana cikin damuwa da tashin hankali. Dr. Hashim ɗin sassauta muryarsa ya yi cikin rarrashi ya ce, "Don Allah ki haƙuri ki koma ki zauna, kin ji? Don Allah, ba don ni ba, don Allah, kin ji? Na fahimci kina cikin matsala, ban ce dole sai kin yarda da ni ba, a'a, amma don Allah ina roƙonki da ki koma gadonki, kin ji? Ki kwanta. Kin san ba da lafiya, ki yi haƙuri don Allah ki koma, na haɗa ki da Allah da girman Allah, kin ji?" Shiru tai na ɗan wani lokaci kafin nan ta koma tana ɗingishi, ta zauna a bakin gado tana ajiyar zuciya tare da riƙe kanta da ke faman sara mata. Zuciyarta a cunkushe take da damuwa da baƙin ciki, ta rasa ma ina za ta saka rayuwarta ta ji sanyi. Gani take mutuwar ce kawai samun sauƙinta. Ajiyar zuciya ta sauke, sai kuma ga hawaye shar a kuncinta. Kuka take sosai har da majina. Kuka ne mai tsuma zuciyar mai sauraron ta. Gabanta Dr. Hashim ɗin ya zo ya sunkuya yana jin tausayinta. Tausayin yarinyar na tsuma zuciyarsa. Haka kawai yake jin ba zai ma iya barinta cikin damuwar da take ciki ba. Ba tare da ya taya ta neman farin ciki ba, dubanta yayi tare ma da cewa, "Haba baiwar Allah, me yasa ma ba za ki ɗauki ƙaddara ba? Kar ki manta cewa kowane bawa da tashi ƙaddarar. Akwai mutane da yawa irin ki da suke fama da matsananciyar damuwa wacce ma ta zarce take. Idan ma har mutane da yawa irin ki suka ce ba za su ma ɗauki ƙaddarar da Ubangiji ya ɗauro musu ba, to tabbas da mutane da yawa sun rataye kansu kawai sun mutu. Amma duk da damuwarsu bai sa sun yi ƙoƙarin bijirewa Ubangijinsu ba. Sun yi haƙuri bisa jarabawar Ubangijinsu. Duk da ban san taki matsalar ba, amma ina da tabbacin cewa akwai waɗanda tasu matsalar ta fi taki. To me yasa ba za ki karɓi jarabawar da Ubangijinki ya aiko miki da ita ba? Kar ki kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke butulcewa Ubangijinsu don kawai da ya jarabce su domin dai gwada ƙarfin imaninsu. Shin ke wace ce da Ubangiji ba zai jarabce ki ba? Ya jarabci annabawansa ma, bare ma kuma ke baiwarsa. Ki fahimci ni ƴar uwa, ki fahimce ni ƴar uwa. Ina tunatar da ke ne abin da kika manta. Ki daure dan Allah ki haƙuri ki ci jarabawar da Ubangiji ya yi miki. Dan Allah, kin ji ko? Ba dan ni ba, ki daure ki haƙuri ki ci jarabawar da Ubangiji ya ɗaura miki. Duk mai haƙuri yana tare da nasara. Ubangiji da kansa yana cewa inna Allaha ma'as sabirin. Yanzu kina tunanin rashin nasara ga wanda Ubangiji da kansa ya ce yana tare da su. Ni kam na san cewa akwai babbar nasara ga waɗanda Ubangiji ya ce yana tare da su. Me yasa ma ba za ki haƙuri ki kasance ga waɗanda Ubangiji yake tare da su ba? Ki yi tunanin, ‘yar uwa, akan ni'imomin ma da Ubangiji ya miki kafin nan ya jarabce ki. A lokacin da ya yi miki ni'ima ba ki yi tunanin kashe kanki ba, sai yanzu da ya jarabce ki? Kar ki yi wa Ubangiji butulci. Ki sani cewa Ubangiji da kansa ya ce hukuncin wanda ya kashe kansa da gangan wutar jahannama ce za ta ci namarsa. Shin kina son ma ki kasance daga cikin waɗanda ma za su kasance cikin azabar Ubangiji? Sun koyar da kanta ta yi, hawaye na ci gaba da zuba cikin idanuwanta. Tabbas Ubangijinta ya manta ni'ima. Tabbas Ubangijinta ya yi mata ni'ima da yawa a baya. Ya mata ni'imar da ba kowa yake samun irinta ba. Ni'ima ta ɗaukar al'umma. Ta ɗaukakar al'umma, kowa yana son ta, kowa yana rububi da ita, kowa yana son ya ce ‘yarsa ta kasance kamar ta. Duk inda ta shiga, al'umma suna saka mata albarka, ciki har da azurta ta da haddar Alƙur'ani. Sai dai kuma ƙaddarar da ta faɗa mata ya shafe dukkanin waɗannan ni'imar da ya mata. Ta zama wacce jama'a suke Allah wadare da ita, kowa ya tsane ta, babu mai ƙaunarta. Rayuwa ta juya mata baya, waɗanda take ganin ba za su taɓa juya mata baya ba, lokaci ɗaya suka juya mata baya. Ya ake so ta yi da rayuwarta? An dasa mata mugun tabo da ba zai taɓa goguwa daga idon al'umma ba, da ma ita kanta ma ba za ta ma taɓa mantawa ba. Ya za ta yi idan ma bata kashe kanta ba? Ta yi duk yadda za ta yi domin dai ganin sun fahimce ta, amma abun ya citira, ya citira, sai ma ƙara ƙyamarta da ake yi. Tabbas ta san hukuncin wanda ya kashe kansa da gangan, amma sai dai ya za ta yi? Dole Dole ce ta sa take neman mutuwar, domin dai kuwa ba za ta iya rayuwa da wannan mugun tabon ba. Ba za ta iya zama tana gani ana nuna ta ba, masu zagi na yi musu, masu tsinuwa na yi. Ta ya ma za ta zauna cikin wannan baƙin cikin da ko idanuwanta ma ba za ta iya kallo ba? Da ƙyar idanuwanta za su iya hango mata wannan abu wanda ma suka mata nauyi. Ga wani irin jiri da take ji yana faman fisgarta. Da ƙyar cikin raunin murya ta ce, "Tabbas ka nuna min abin da na mamanta da shi, sai dai ka sani rayuwata tana cike ne da ƙalubale masu tarin yawa. Mutane da yawa suna yi wa rayuwata barazana. Bani da wani gata a cikin wannan duniyar, kowa ya tsane ni. Tsanar da suka min ya sa ma na jima na fara tsanar kaina. Masu ƙaunata duk su ma sun guje ni, ciki har da wanda ma na jima ina tunanin gina rayuwata da shi. A tunanina ko da kowa ma ya juya min baya bashi, to shi ba zai taɓa guje min ba, shi ba zai taɓa juya min baya ba, shi ba zai taɓa tsanata ba. Abun baƙin ciki da takaici na shine yanda na basa yarda, ina son sa fiye da yadda nake ƙaunar kaina. A fuskarsa shi ma haka yake nuna min wannan ƙaunar, sai dai kash, ƙaddara ta raba tsakaninmu, ta hana mu ganin cikar burinmu. Baƙin ciki na shine yanda zuciyata ta shiga ruɗani a kaina. Haka ni ma tawa zuciyar ta shiga ruɗani game da ni kaina. Na kasa warware ƙullin da ya sarƙe ni, na kuma kasa fita daga cikin wannan ruɗanin. Shin ka faɗa min, sai yaushe ma zan fita daga cikin wannan baƙin cikin? Ka faɗa min yaushe ma za su fahimci ban da laifi, ban san komai game da abin da suke zargina da shi ba. Sun ɗaura min tsana babu gaira babu dalili, sun sa har na fara tsanar kaina da na sanin zuwa na duniya. Ta yaya zan samu farin ciki bayan kowa guduna yake? Ta yaya kake tunanin cewa wacce ma aka a da jama'a suke ƙaunarta, suke son kasancewa da ita, a ce su ne yanzu suka dawo ma suke gudunta, ciki har da ma shaƙiƙinta da kuma ma aminanta da kuma ma uwa uba masoyinta? Ka faɗa min ina farin ciki a gona? Ta ina ma zan samu? Menene ma tukun shi farin cikin?" Runtse idonsa Dr. Hashim ɗin yayi yana jin wani zafi cikin zuciyarsa, hatta Dr. Yusuf da ke tsaye a wajen sai da ya ji mugun tausayinta. Tabbas ko da ba su ma san damuwar tata ba, amma sun fahimci cewa ba ƙaramar matsala da damuwa ba ne ya fito da ita daga cikin ahalinta. Sassauta muryarsa Dr. Hashim ɗin ya yi tare da cewa, "Ban da amsan tambayar ki a yanzu, amma ina tunanin nan gaba ba zan rasa su ba. Na san kina cikin tashin hankali, domin dai kuwa yanayin ki ma ya nuna hakan. A yanzu babu lokacin tattauna matsaloli, kin ji ko? Yanzu ba lokacin tattauna matsaloli ba ne, yanzu lokaci ne da ya dace ki amshi taimakon likita domin dai samun cikakkiyar lafiya a fatarki da magangar jikinki kafin mu tunkari matsalolinki. Yanzu nan Allah bari na je na kawo miki abinci, don Allah ki samu ki ci ko kaɗan ne, kin ji, domin dai magani ya miki aiki a jiki. Idan kuma ba za ki iya cin abincin ba, sai a nemo miki tea mai ɗan kauri ki sha, domin dai akwai magani ma da za ki sha a yanzu wanda yake da ƙarfi, dole dai sai kin ɗan samu kin ci abinci." Bata ce masa komai ba, sai ma share hawayenta da take yi jifa-jifa. A jiyan zuciya Dr. Hashim ɗin ya sauke yana ƙoƙarin tashi daga tsugunan da yake. Ya ji sallamar Hisham wanda yake ƙani ne a wajen Dr. Hashim ɗin. Murmushi Bata ce masa komai ba, sai ma share hawayenta da take yi jifa-jifa. A jiyan zuciya Dr. Hashim ɗin ya sauke yana ƙoƙarin tashi daga tsugunan da yake. Ya ji sallamar Hisham wanda yake ƙani ne a wajen Dr. Hashim. Murmushi Dr. Yusuf ɗin yayi ganin ma Hisham ɗin ya shigo. Hisham mika wa Dr. Yusuf ɗin hannu yayi suka yi musabaha. Dr. Yusuf cikin tsokana yake cewa, "To fa, ɗan aikin madam, har yanzu har ma ya samu isowa kenan, wato hantsi dai ya fara kama ludayi ko? Shine ma za ta ce ma bari ta lallaba ma ta kawo wa mijinta ma lunch ko? To Allah ba mu haƙuri mu da ba mu yi auren ba. Mun dai kusa mu huta ma da cin abincin wasu wallahi." Dukkaninsu murmushi suka yi. Hisham ya ce, "Wannan kuma da ya Hashim kake ba da ni ba, dan ma haka ma babu ruwana, kun fi kusa ƙauye da Hadeja." Murmushi Dr. Hashim ɗin yana duban Hisham ya ce, "Rabu da shi Hisham, magana yake nema, ni kuma yanzu ban da lokacinsa. Kaga, faɗuwa ma ta zo daidai da zama. Je ka dan Allah ɗauko min lunch ɗin ka kawo min nan, ka dawo kuma na aike ka, ka nema mata ci, ka ji?" Dariya Hisham ya yi tare da amsawa da to, yana juya da niyyar ma zuwa aiken yayin nasa. Dr. Yusuf ne ya dakatar da shi da cewa, "Wa ya sanar da kai muna nan a room ɗin nan?" Amsa Hisham ya basa da cewa, "Nurse ɗin ku ce Zainab ta sanar da ni."
Ya faɗa masa tare da ficewa. Bai jima da fita ba kuwa sai gashi nan ya dawo ɗauke da basket ɗin abinci. Ya ajiye a gaban Dr. Hashim ɗin ya ce, "Gashi yaya Hashim, tea ɗin kuma na kira Siraj zai taho da shi yanzu yanzu. Na ce don Allah ya ce wa anti ta bada ruwan zafi a flask da kayan tea in ji ka ya kama ka hospital." Hashim da ke sauraron sa ne ya ce, "Ok, yau ba kwa da school ne? Na ganga ma har yanzu ma baka shige school ɗin ba." Hisham idanuwansa na kan wannan baiwar Allah da ke faman zubar da hawaye ya amsa Dr. Hashim da cewa, "Akwai yau, ban da dai lectures ne, sai tomorrow." Sannan ya furta wannan baiwar Allah da cewar, "Sannu, ya jikin naki?" Bata amsa masa ba sai ma runtse idanuwa da ta yi sanadiyar azabar zogin da kanta yake mata. Dr. Hashim ɗin ne da ya zuba mata jollof ɗin shinkafa da ta ji kayan ma haɗi ya miƙa mata yana cewa, "Gashi, dan Allah ki daure ki ci ko kaɗan ne, kin ji sister?" Kaɗa masa kanta ta yi alamar ta ƙoshi. Duk iyayen da Dr. Hashim ɗin zai yi don ganin ta ci abincin, amma wannan baiwar Allah ta ƙi ci. Hatta Dr. Yusuf sai da ma ya saka bakinsa wajen rarrashinta akan ta ci abincin, amma ina furtaƙi. Shi kuwa Hisham tausayi take bashi sosai, musamman ma yanda ya ga hawayen yaƙi tsayawa fuskarta. Suna tsaka da wannan halin ne sai ga Siraj ɗin ya shigo ɗauke da wani basket ɗin na kayan tea. Ajiyewa ya yi tare da ƙarewa halin da suke ciki kallo. Sanda ma ya fahimci diraman da suke kafin nan ya murmushi tare da zuwa ya zauna kusa da ita cikin sigar wasa da dariya yake cewa, "Kai yaya Hashim, gaskiya kun dame ta, wai ya kuke saka mata ciwon kai ne kam? Haba dan Allah. Kun bi kun matsa mata da surutu, kuna nema ku ƙara mata ciwo." Kallon ta yayi tare da cewa, "Kai antina, wannan hawayen naki ai za su ƙare idan ma sun miki yawa ne. Dan Allah ki daina zubar da su a banza. Kawai dai ki san min ko da ma cikin murfin goron nan ne, kin ji? Sai na ƙara da nawa, Mrs. Kuka. Kin ga antina, hawayen ba su miki kyau ba wallahi ko kaɗan, ki goge su kawai dai ki ma manta ma da koma menene ma ya faru, kin ji ko? Ki ma fuskanci gaba domin dai shine a gaban mu yanzu. Baya kan fa ta wuce, ba za ta kuma taɓa dawowa ba." Ya ƙarasa magana yana miƙa mata hanki da ke hannunsa tare da kanne mata ido ɗaya alamar tsokana. Dakatawa ta yi da kukan nata tana kallon Suraj, sai kuma ta yi murmushi mai haɗe da kuka, ta karɓi hanki ɗin ta goge hawayen nata tana kaɗa masa kanta tana kuma murmushi, domin dai kuwa sak Ishak ɗinta take kallonsa. Yanayin acting ɗinsu ɗaya, wasa da dariyansu ɗaya, tabbas da suna kama. Tabbas suna kama. Tabbas da suna kama za ta ce Ishak ne. Sai dai fa babu ta inda masu kai kama sai ta wajen ma wasa da dariya. Sannan shi wannan Ishak ya fi shi nesa ma ba kusa ba, shi wannan yaro ne. Sun iya mayar da babban abu ba komai ba domin dai kawar da damuwar ɗan uwan nasu. Murmushi Suraj ya ce, "Yauwa antina, ko kefa har na ga fuskar ki ma ta yi kyau." Filet ɗin abincin ya ɗauka tare ma da miƙa mata ya ce, "Gashi anti, ki yi haƙuri don Allah ki taimake mu ki ci abincin nan ko kaɗan ne, kin ji? Idan ma ba kya son kanki, mu muna son ki anti. Taimaka ko cokali 20 ne ki, kin ji? Shi kuwa tea ɗin ko kofi 30 ko 50 ma kika sha. Ai kin ga ma kin ɗan taɓa kaɗan ko? Kaɗan fa kika taɓa kenan. Ni fa kin ga anti, dama ni ne ke ko? Allah cin ƙeta ma zan yi wa abincin nan. Saboda kar su o'o ma su samu ma sauran kwano, wallahi ba zan bar musu ba." Ya ƙarasa magana yana kannewa Dr. Yusuf ɗin ido. Ga baki ɗayansu dariya suka saka suna jinjina wa shirmen Siraj. Ita kuwa wani irin natsuwa ne take ji yana sauka a jikinta, domin dai kuwa Siraj so yake ta nuna mata. Kuma yana so ya tuna mata masoyin nata. Karɓar abincin ta ta fara ci a hankali tana lumshe idanuwanta, gashi dama yunwa take ji. Rabonta da ta zauna ta ci abinci ta kai kimanin kwanaki 2. Tsabar damuwa da ta mata yawa ta ma hana ta jin yunwar ma baki ɗaya. Su Dr. Hashim kan kallon mamaki suke bin su da shi. Abun da suka kasa wajen mintuna 30 gashi shi Suraj ɗin ya zo ya yi shi a cikin mintuna da ba za su wuce 5 ba. Kanne musu ido Suraj ɗin ya yi tare da ɗaga musu babbar yatsarsa yana murmushi, su ma murmushin suka yi mata. Bata wani ci da yawa ba ta ajiye filet ɗin alamar ma ta ƙoshi. Ruwa da magani Nurse Zara da ke kusa da ruwa da magani Nurse Zara da ke zaune tuntuni ita ma a wajen ta miƙa mata.
Ba ta yi wani musu ba, ta amsa ta sha. Bayan ta sha magungunan ne Dr. Hashim ɗin ya mata alluran bacci domin dai ta sake samun natsuwa, sannan suka fice daga room ɗin. Ko da ma lokacin tashin Dr. Hashim ɗin ya yi, ofis ɗin sanda ya shigo. Sanda ya shigo room ɗin ya duba ta, har ma yanzu bacci take bata farka ba. Duban Zara Dr. Hashim ɗin ya ce, "Zara, ki yi haƙuri don Allah, za ki kwana da wannan yarinyar zuwa gobe. In ta samu natsuwa to sai ta sanar da mu inda iyayenta suke, sai mu neme su ko? Mu neme su, duk da dai na san dai yau dai ba kya da dutin kwana. Allah ya sa ban takura miki ba, kin ji?" Murmushi Zara ta ce, "Babu wani fa kuskure sa, ba wani kuma takura. Lalura ce ai ta jawo hakan, kuma ai dama mu nurse aikin mu ne, ba ma gajiya. Allah dai ya bata lafiya fatan mu." Da amin Dr. Hashim ɗin ya amsa kafin nan ya ƙara mata da cewa, "Dr. Jamil shine ma yake aikin kwana a hospital ɗin nan yau. Mun yi waya da shi, na sanar da shi case ɗinta. So idan ma da akwai matsala sai ki neme shi, zai handling komai. Ni na wuce gida. Allah ya tsare sa." Ta furta masa da amin, ya amsa mata kafin nan ya sa kai ya fice daga room ɗin. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama wurin dakatawa a wannan wurin ba tare da ɓata lokaci ba. Na san cewa wasu da yawa za su so su ji me yasa ba mu wuce kaɗan ba, musamman ma duba da yanayin jinkirin da na yi a ɗan baya kaɗan. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba zan yi amfani da wannan dama wurin ba ku haƙuri, sai ku haƙuri mu tara a gaba wanda an jima kaɗan. In kin huta kenan fa nake nufi. Sai ki koma ki ɗauko na biyun ki kama ji domin tare suke. Ba ƙarya ne ba, gaskiya na faɗa miki. In ba kya da shi, nemo a wurin 'yar uwanki.